Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Yau Litinin 25 ga watan Janairu na shekarar 2021. Suna na Hawa Yusuf Muhammad, ni ce zan karanta muku labaran namu na wannan mako. Da farko ga kanin su.
A cikin labaran namu za ku ji halin da Ashiru Na Goma yake ciki a yanzu. An gargaɗi wani jarumin barkwanci a kudu da yake ɓata wa musulmi suna. An buɗe rijistar shiga masana'antar fim a Kano. Gaba ta fi baya kyau a zango na uku na shirin Gidan Badamasi. Kar ku manta ku danna mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV. In dai masu bibiyar ba su manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku shiri na musamman game da rashin lafiyar tsohon mai bada umarni a Kannywood, wato Ashiru Na Goma. A cikin shirin namu kun dai ji yadda abokan sana'ar Na Goma irin su Ali Nuhu, Sani Danja, Alhassan Kwalle, Abubakar Sani da sauransu suka bayyana mabambantan ra'ayinsu game da halin ko in kula da ake zargin sun yi game da rashin lafiyar Ashiru Na Goma. Tun bayan bayyanar hoton Ashiru Na Goma a cikin wani yanayin da yake nuna ba a hayyacinsa yake ba, ake ci gaba da yaɗa hoton, inda kowa ke bayyana ra'ayinsa, yayin da wasu ke sukar harkar fim ɗin, su kuma 'yan fim suna kare kansu da cewa 'yan uwan Na Goma ke da haƙƙin kai shi asibiti, ba Kannywood ba. Ana cikin turka-turka ne fitacciyar marubuciya Fauziya D. Suleiman ta ɗauke shi zuwa asibitin Aminu Kano domin nema masa lafiya. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Ko kusa ko alama, tarihin masana'antar shirya fina-finan Hausa ba zai taɓa cika ba tare da an ambaci suna ko sanyo sunan Ashiru Na Goma ba. Guda daga cikin fitattun masu bada umarnin darakta mai farin jini da ƙwarewa akan aikinsa. Mai bada umarni ta fannoni da dama na harkar drama, duk da ba inda Na Goma bai gwanance ba. Akwai masu ganin cewa har zuwa yanzu ba a samu wani mai bada umarnin a Kannywood wanda ya samu ɗaukaka da Na Goma ya samu ba a lokacin da yana sharafinsa. Shi ne mai bada umarni ɗaya tilo wanda ya fara tattara manyan jarumai masu ji da kansu ya sa su a fim tare, abinda ba a taɓa gani ba sai ta ɓangarensa. Saboda ƙololuwar shahararsa da Na Goma ya yi, shi ne ma mai bada umarnin da 'yan kasuwar fina-finan Hausa ke jiran ranar da zai fita shirya fim don su saya, ko da kuwa ba su gane mai fim ɗin ya ƙunsa ba. Ko da yake dai an zargi Ashiru Na Goma da wulaƙanta abokan sana'arsa da kuma yin izgilanci a lokacin da yana ganiyar ɗaukakarsa. In dai ba a manta ba, bayan bayyanar hoton Na Goma a cikin wani yanayi da yake nuna ba a hayyacinsa yake ba, fitacciyar marubuciyar Hausa Fauziya D. Suleiman da ke da gidauniyar taimakawa gajiyayyu da marayu mai suna Creative Helping Needy Foundation ta ɗauki Ashiru Na Goma zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano bisa amincewar 'yan uwansa, wanda kuma a yanzu haka yana can bisa kulawar likitoci. Ga dai jawabi daga bakin Fauziya game da halin da Na Goma yake ciki a yanzu.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Fauziya D. Suleiman. A halin yanzu dai alhamdulillah za mu iya cewa kusan ma darakta ya samu sauƙi. Tun da yanzu kamar dai da duk da ni ban je ba, amma wakili na yana zuwa ya tabbatar mana da cewa suna zama su hira sosai yanzu, ba kamar ɗan da baya da yake ɗan samun ɗan matsaloli gurin hirar ba. Ya samu sauƙi, ya samu za mu ce ya warware, duk da dai a ce ba sallame shi ba. Amma dai akwai samun ci gaba sosai a yanayin jikin nashi. Tun farko da ma mun riga mun ce gidauniya za ta ɗauki nauyin shi. Saboda haka har yanzu dai gidauniya ta ɗauki nauyin shi, amma da ɗan suna zuwa suna duba shi, to kuma kaga wannan tsakanin su ne, ba mu san me suke mai ba. Tunda misali ne kamar Ali Nuhu ya je ya duba shi, da muka sani kenan, da mutum suka zo daga baya ba mu sani ba. Amma dai Ali Nuhu ya kirawo mu kuma ya je sun haɗu da wakilin mu. To amma dai magana ɗaukar nauyi na rashin lafiya, mu muke ɗaukar nauyin shi gaskiya, kuma da mun faɗa tun farko. A ba su faɗa ba, ka san likitoci ba ta faɗa su likitoci ba su duk yanayin jikin shi da yadda yanayin wannan sakamakon shi kuma ya bada.
Isa Sani Randawa, labarin Kannywood Exclusive TV.
An gargaɗi wani jarumin barkwanci da ke kudancin Najeriya mai suna Chinedu Ani Emmanuel da ya daina shiga irin ta cikakken musulmi yana ɗora hotunan da basu dace ba. A ranar Talata 19 ga watan Janairu na shekarar 2021, wani mai rajin kare haƙƙin bil'adama mai suna Lawal Muhammad Gusau ya aika wa Chinedu da kakkausar wasiƙa da gargaɗi game da shiga burtu da yake yi da sunan musulmai yana fitar da bidiyoyin da basu dace ba yana ɗorawa a kafafen sadarwa na zamani. Chinedu, wanda yake fitowa a matsayin Alhaji Musa a wasu Shirye-shiryen da yake yi wanda yake ɗorawa a YouTube channel ɗin shi mai suna Official Lady TV, an daɗe ana Allah wadai da irin abubuwan da yake yi. A wasiƙar da Gusau ya aika masa, ya ce ko a addinin Kiristanci an yi tur da irin wannan halayyar da yake nunawa, domin yana nuna wa duniya cewa Bahaushe fasiki ne, jahili ne wanda bai da aikin yi. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Ba dukkanin musulmin duniya ba ne suka farga ta irin yadda wani ma'aikacin gidan rediyon Wazobia FM da ke Legas mai suna Chinedu Eni Emmanuel yake amfani da shirye-shiryensa na barkwanci wurin cin mutuncin addinin Musulunci. Abubuwan nasa za a iya cewa sun fara wuce gona da iri, inda a kullum ƙara faɗaɗa su yake. Ba shi da aiki sai nuna wa duniya cewa shi fa Musulunci ba shi da bambanci da kowane addini da ke duniya. Hakan ya sa yake fitowa a siffar shigar musulmai yana sheƙe ayarsa, an kuma rasa wanda zai taka masa birki. Ana cikin haka aka samu wani jajirtacce mai kishin addinin Musulunci mai suna Lawal Muhammad Gusau ya ɗauki ɗamarar yaƙi da Emmanuel. Yanzu haka ya fara rubuta masa takardar gargaɗi, wanda a cewarsa idan bai daina ba zai maka shi kotu. Ga dai jawabi daga bakinsa.
Assalamu alaikum, sunana Lawal Muhammad Gusau. Wasiƙa da kake magana, na mishi wasiƙa ɗaya ɗaya har guda uku. Akwai wanda rubuta masa ran 19 ga wata Januwari 2021. Akwai wanda rubuta masa ran 20 ga watan Januwari 2021. Akwai wanda rubuta masa kuma ran 21 2021. Kuma wannan ba shi na rubuta ma ba, amma dai wani gidan wani social media ne YouTube na 'yan kudu da suke cin mutuncin shugabanninmu ma na arewa. Sai da na shiga, sai na ga da suke cin mutuncin dattijanmu, iyayenmu, yannanmu da al'adunmu na da sai na saurari bayanin. A matsayin ka na ɗan jarida, zan turo maka wannan na link ɗin. Sai suke magana cewa Emmanuel Chinedu, 'yan arewa sun taso masa, sun yi ca a kansa akan yana wasa, yana fitowa a matsayin Alhaji Musa, yana sa jallabiya da hula wadda muke ma wasu a ƙasar Sokoto a sallamu dakari. Duk rufin asiri da Allah ke wa ɗan adam, gwargwado Allah ya mishi ta kowane nau'i. Zan yi wanda ayan nan: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azaban lashadidannakum. Don haka abin da zan iya ce maka, ku sa mana ido, ku sura mana, amma wallahi, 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 ta rantsuwa ta musulmi, na rantsi da Allah da Annabi, Chinedu Emmanuel sai ya to yayi apology a duk musulmin duniya.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
A makon da ya gabata ne aka buɗe ci gaba da sabunta rijistar 'yan fina-finan Hausa a hukumar tace fina-finai da ke jihar Kano. A cikin shekarar 2019 ne shugaban hukumar Ismail Na'abba Afakallah ya bijiro da yin rijista, wadda a cewarsa wata hanya ce da za a san ko su waye a cikin masana'antar Kannywood da kuma inda suka fito. Ko da yake a lokacin da aka bijiro da dokar an samu waɗanda suka nuna adawa da ita, inda suka rinka bayyana cewa babu abin da ke a cikin dokar sai shirin musguna waɗanda suke adawa da gwamnatin Ganduje a siyasance. Ko da yake Afakalla yana musanta zargin nasu, yanzu haka dai sababbin jarumai da tsofaffin jarumai a Kannywood suna ci gaba da zuwa domin yin rijista da hukumar. Ga wakilinmu Isa Sani Rindawa da ƙarshen rahoton.
A yanzu haka ana ci gaba da aikin sabunta rijistar 'yan fim a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta bijiro da shi. A tsarin rijistar wanda mujallar Fim ta taɓa bugawa a shafinta na yanar gizo, an ƙayyade cewa duk furodusa sai ya sayi fom ₦5,000, kuma idan ba shi da rijista da ƙungiyar furodusoshi, to kuma sai ya je ya yi rijista da ita ma akan kuɗi ₦5,000. Kowane darakta zai yi rijista akan kuɗi ₦5,000, sannan zai rijista da ƙungiyarsu akan ₦3,000. Kuɗin rijistar jarumi a hukumar kuwa ₦5,000 ne, na ƙungiya kuma ₦3,000. Marubucin labarin fim zai yi rijista akan ₦2,000, sai fom ɗin ƙungiya ₦1,000. Yayin da edita zai biya ₦3,000, sai fom na ƙungiya ₦2,000. A lokacin da aka bijiro da wannan doka, Jin irin waɗannan kuɗaɗe da za a biya ya sa aka yi ta hayaniya da tada jijiyar wuya, don haka a farkon shirin aka samu turjiya da bore mai zafi a cikin 'yan fim. Sai dai kuma daga baya mafi yawanci sun je sun yi wannan rijista, illa iyaka 'yan ƙalilan ne daga cikinsu ba su yi ba. Idan dai ba ku manta ba, a labaran Kannywood Exclusive TV mun taɓa kawo muku mabambantan labarai kan yadda hukumar ke zuwa suna kamen waɗanda suke fita aikin fim tare da jaruman da suka bijirewa dokar tasu. Tuni dai jarumi irin su Lawal Ahmad da yake shirya fim ɗin Izzar So ya kwashi tawagarsa da suke aiki tare domin sabunta rijista. Haka shi ma producer Abubakar Bashir Mai Shadda a makon da ya gabata ya ja zugarsu zuwa hukumar domin sabunta rijistar shi da ta jaruman da yake aikin shirya wani fim mai suna Sarki Goma Zamani Goma. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
A farkon wannan watan na Janairu ne aka ci gaba da ɗaukar ƙayataccen sabon shirin barkwancin nan mai dogon zango mai suna Gidan Badamasi, wanda ake nunawa a gidan talabijin na Arewa 24. A ƙarshen shekarar ta gabata ne dai aka kammala nuna zango na farko da na biyu na shirin aka tafi hutu, inda makallata shirin suke ci gaba da dako tare da tambayar shin wai yaushe za a dawo nuna ci gaban shirin. Gidan Badamasi shiri ne wanda ya tattara manyan jaruman Kano waɗanda suka ƙware wurin nishaɗantar da al'umma. Zai wuya a nuna fitowar da bata ba masu kallo dariya ba, hakan ya sa su suke yi wa shirin kirari da maganin hawan jini. Tuni dai hotunan ɗaukar shirin zango na uku suka fara karaɗe kafafen sadarwa na zamani, inda a wannan karon aka ƙara ganin wasu sabbin jaruman da babu su a cikin zango na ɗaya da na biyu da aka kammala nunawa. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da cikakken rahoton.
A wannan lokaci da muke ciki, za a iya cewa babu wani shirin nishaɗi wanda yake ɗebewa mutane kewa kamar yadda ƙayataccen shirin nan da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wato Gidan Badamasi, ke yi. Shiri ne wanda ya tattara manyan jaruman Kannywood waɗanda suka ƙware wurin nishaɗantar da makallata fina-finan Hausa ta sigogi da dama. Gidan Badamasi shiri ne wanda aka ƙirƙire shi don nishaɗantar da al'umma da kuma ba su dariya tare da faɗakar da su halin zamantakewa na yau da kullum. Zai wuya a yi nunuwar fitowar da ba a sanya masu kallon shirin fim ɗin dariya ba, saboda ƙwarewar aiki tare da masu shirya shirin. Hakan yasa wasu daga cikin makallata shirin suke masa kirari da maganin hawan jinin Hausawa. Ko shakka babu, ko da a cikin damuwa kake, matuƙar kana kallon shirin kuma ka mai da hankalinka wurinsa, ko kaɗan ne wannan damuwa taka za ta ragu. Sai dai ba tun yau ba, tun bayan da aka gama haska zango na biyu na shirin mutane suke ci gaba da tambayar wai yaushe ne za a ci gaba da nuna wannan gawurtaccen shirin, ko an gama ne? A farkon wannan shekarar a Litinin aka fara ɗaukar zango na uku a shirin, kuma za a ci gaba da nuna shi kamar yadda aka saba nan ba da daɗewa ba, kamar yadda masu shirya fim ɗin suka bayyana. Falalu Ɗorayi ne jagoran shirin kuma shine mai ba da umarni, yayin da Nazir Adam Sali ya shirya shi. Kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Limited suke gabatarwa a tashar Arewa 24. Sai ku dakace su don ganin kuma a wannan karan yaya turka-turkar za ta ci gaba da kasancewa a gidan Alhaji Badamasi. Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan mako, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV.